Alladhina tad'una min dunillah, dukkan waɗanda kuke kira koma bayan Allah, lan yakhluqu zubaban, Allah ya ce ba za su iya halittar kuda ba, wala wijtama'ula, ko da sun haɗu don su halicce shi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, kuma inda kuda zai fauce wani abu a hannun ɗayansu, mangoro yake sha ko lemu, ya zo ya lakuci abin da ya lakuta, haka ne ko? Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, Allah ce kuma bai sai je karɓo kayansa ba. Gajiyarwa ne ko ba gajiyarwa ba? Gajiyarwa. Da ifa talib wal matlub. Kai kana ganin shi shehin wanda ake cewa waliyin, shi ma ɗakinsa akwai net na sauro. Ai an gama magana, ya nuna sauro ya addabe shi. Idan yana da wannan karamar, ba sai ya fidda saurayen daga ɗakinsa ba? Ga gun kwanciyarsa da net. Jama'a, mun fahimta? Duk abin barazana ce wallahi. Me yi kawai Allah. Don haka ake gaya mana a yi ta zuga karya wa mutane haka kawai fa. Liman sai ya ki fitowa da gangan, sai a ce wai shi magariba a Makka yake yi. To yanzu ya je ya yi magariba a Makka mana, yanzu ya je magariba a Makka mana. Haka kawai sai a ce ai malam wane shi ai duk magariba ko la'asar a Makka yake yi. Ai yanzu ana cewa ya tafi, za mu yi waya. Kana ganin duk inda zai je da convoy da jami'an tsaro, kai kuma ka ce za ka kira shi? Ai idan zai yi majalisi a Kano, ko zai yi a Gombe, ko zai yi majalisi a Bauchi, ko zai yi a wata ƙasa, to su shirya kawai, sai dai a ga ya ƙulla a can. Ai karama kenan. Ma 'yan sanda suna bin shi a baya, duk inda zai shiga suna bin shi a baya, kai kuma ka ce shi za ka kira? Ai gwanda ka kira 'yan sanda, ai gwanda ka kira 'yan sanda. Juya maka tunani kawai ake yi. Wallahi, wallahi, mai iko a kanka wallahi Allah ne kawai. Wani ɗan bidi'a ya je wai zai wayar da kan wani ahlus sunna. Saboda haka abin da ya fara shine zai mishi bayani akan shehunsu. Sai ce shi tun lokacin da aka haife shi babansa, sai ahlus sunna ya ce mishi yana da baba? Ya ce to ni ba na riƙe wanda yake da baba. Yana da baba? Ya ce to ni ba na riƙe wanda yake da baba. Ba ka dogara ga wanda yake da baba. Ma yamlikuna min qitmir, Allah ya ce ba su da mallakar qitmir. Wallahi da gaske ne, ba su da mallakar. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu, dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Allah ya ce yana ta kiran wanda cutarwansa ya fi kusa da shi akan amfanarwansa. Ya cutar da kai ya fi sauƙi akan ya amfanar da kai. Duk wannan karikicin in baka cire su daga kwakwalwarka ba, wallahi ba za ka zauna lafiya. Dukkan mu wallahi bayan Allah ne, dukkan mu babu Allah a cikin mu, ba kuma wanda yake da hannu wajen gudanar da rayuwa wallahi in ba Allah ba. Duk abin da ka ganin nan a hannun Allah, shirya a hannun Allah yake. Wallahi ko annabi bai isa shiryar da ɗansa ba. Shi yasa annabi Nuhu ya samu tangarɗa a wajen, ya samu jarrabawa a wajen. Inda akwai wani waliyi da yake da ikon shiryar da wani, da ɗan annabi Nuhu zai bata? Da matarsa za ta bata? Da matar annabi Nuhu za ta bata? A hannun Allah yake.
Gaskiya ne.
A hannun Allah yake. Ka fahimci Allah shi ke gudanar da rayuwarmu karankatakaf, karankatakaf. Allah shi ke gudanar da rayuwarmu. Ka yarda da haka, ka sake zuciyarka, sai ka yi rayuwa a cikin tauhidi, rayuwa mai daɗi. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, tad'una bi ma'ana ta'buduna min dunihi, ma yamlikuna min qitmir. Allah ce ba su da mallakar ko qitmir. In tad'uhum, in kun kiraye su, kun roƙe Su la yasma'u du'a'akum, Allah ce ba za su ji ba. Walau sami'u, Allah ce kuma ko sun ji, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya amsa wasu biya muku buƙata ba. Allah sai ce wala yunabbi'uka mithlu kabir. Allah ce ba mai baka labari irin masanin labari. Allah ce to ni na gaya maka, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ce in kun roƙe su, kun kiraye su, kun bauta musu, Allah ce ba za su ji ba. Walau sami'u, Allah ya ce kuma muƙaddara ko sun ji, mastajabu lakum, wallahi ba za su iya biya muku buƙata ba.
Allahu akbar.
Wala yunabbi'uka mislu kabir. Allah ce kuma ba mai ba dace. Ɗan uwa masu albarka, akwai matsalar da take fuskantar al'ummar mu, Gwale District, a Alƙaleri Local Government, matsalar tsaro. Abun ba daɗi, abun ba daɗi. Na farko dai, irin waɗannan matsaloli lokacin da suka taso, mutane sukan kau da kai, wani yakan ɗauka ba matsalarsa ba ne. Duk inda ka ga abun ya addabe su, su ma haka da suke ganin. Ku tashi mu dukufa duka mu kai ƙoƙon barinmu wajen Allah. Idan wannan al'amari na ƙasar nan, na arewacin Najeriya da jihohinmu ya fi ƙarfinmu, bai fi ƙarfin Allah. Idan ya gagare mu, ba zai gagare Allah. Mu dukufa wajen addu'o'i lokacin shan ruwa, mu dukufa wajen addu'o'i cikin sallolin dare, mu dukufa wajen addu'o'i a kowane lokaci. Allah ya yaye mana wannan masifa. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ɗauke mana wannan jarrabawa. Dukkan sansanonin da waɗannan fitintinu a ƙasar nan suka addabe su, Allah ya amintar da su. Allah kuma ya saukar da salama a cikin ƙasar nan da aminci. Kullum yana daga cikin abin da muke maimaita, al'ummar mu al'umma ce mai rauni hatta wajen tunani. Al'umma ce mai rauni hatta wajen tunani. Wannan ƙalubale ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Kar ka ɗauke shi abu mai sauƙi. Ka dukufa ka sa shi daga cikin abubuwa na gaba-gaba da za ka roƙi Allah a kansu. Duk abin da kake ganin zai yiwu, wallahi zai yiwu ne inda zaman lafiya. Zai yiwu, zai yiwu ne inda zaman lafiya. Saboda haka abin da yake faruwa a wannan district na Gwale, abun babu daɗi. Muna roƙon Allah ya mayar da kaidin su kansu. Allah ya amintar da mu da al'ummar mu. Wannan yanki namu, Allah ya zaunar mana da shi lafiya. Arewacin ƙasar nan, Ubangiji ya saukar mana da aminci. Wannan ƙasa, Allah ya daidaita mana ita, ya saukar mana da alkhairi cikin ta. Allah ya ɗauke mana waɗannan fitintunu. Allah ya isar mana daga dukkan wanda suke da hannu a cikin wannan.
Amin malam.
Sai mu kwana nan. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, sai mu zo mu ɗora.
Allah ya saka.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.